Mataimakin Shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana matuƙar takaicinsa kan mutuwar tsohon ɗan majalisar wakilai daga jihar Jigawa, Hon. Abba Anas Adamu, wanda aka ce 'yan bindiga sun sace shi a hanyar Kaduna zuwa Abuja, sannan ya mutu bayan kwanaki 9 a hannunsu duk da ƙoƙarin da iyalansa suka yi domin ceton shi. Atiku ya ce wannan lamari wata alama ce da ke nuna yadda matsalar rashin tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar nan ƙarƙashin gwamnatin Tinubu. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya ce idan har tsohon ɗan majalisar tarayya zai iya shiga hannun 'yan bindiga ya mutu a tsare, hakan na nuna cewa talakawan Najeriya na cikin babban haɗari. Ya ƙara da cewa mutane yanzu suna tafiya cikin tsoro maimakon kwanciyar hankali, yayin da manoma ke barin gonakinsu, 'yan kasuwa kuma ke rufe harkokinsu saboda matsalar tsaro da ta addabi ƙasar. Atiku ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗauki matsalar rashin tsaro a matsayin gaggawa, tare da ɗaukar matakan da za su kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Gwamnatin Jihar Borno ta yi ƙoƙarin kwantar da hankalin jama'a kan fargabar cewa tsofaffin mayaƙan Boko Haram da aka gyara za su iya komawa ta'addanci bayan kammala shirin gyaran hali da dawo da su cikin al'umma. Gwamnatin ta ce ɗaya daga cikin manyan matakan tabbatar da hakan shi ne rantsuwar Alƙur'ani da ake sa su yi kafin a sake su cikin jama'a, wanda ake ganin yana hana su komawa ɗaukar makamai. Kwamishinar Harkokin Mata da Walwalar Jama'a ta Jihar Borno, Zuwaira Gambo ce ta bayyana hakan yayin wata hira da gidan talabijin na News Central a ranar Litinin. Ta ce duk wanda ya rantse da Alƙur'ani ya san girman sakamakon karya wannan rantsuwa. Gambo ta ƙara da cewa wasu na tunanin waɗannan tsofaffin mayaƙa za su iya komawa dazuka, amma idan hakan ta faru, sauran 'yan ta'addan za su ɗauke su a matsayin marasa addini saboda sun miƙa wuya ga gwamnati. Ta kuma bayyana rashin isasshen kuɗi a matsayin babban ƙalubalen da ke hana gudanar da shirin yadda ya kamata, musamman wajen ciyarwa, tufatarwa da samar da ilimi ga waɗanda aka gyara. Rahotanni sun nuna cewa damuwa kan shirin gwamnatin tarayya na gyaran hali da dawo da tsofaffin mayaƙan cikin al'umma, wanda ake kira Operation Safe Corridor, ya ƙaru bayan kammala horas da mayaƙa 744 da aka shirya sake haɗawa da al'umma, ciki har da 597 daga jihar Borno.
Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce ba zai yi murabus ba duk da sabon yunƙurin tsige shi daga mulki kan zargin ɓoye kuɗaɗe da rashin sanar da 'yan sanda. Kotun tsarin mulkin ƙasar ta bayyana cewa majalisar dokoki ta saɓa wa kundin tsarin mulki wajen daƙile shirin tsige shi, lamarin da ya sake tayar da muhawara a siyasar ƙasar. Ana zargin Ramaphosa da ɓoye wasu kuɗaɗe da aka sace daga gonarsa a shekarar 2020 ba tare da sanar da hukumomin tsaro ba, amma shugaban ƙasar ya musanta zarge-zarge tare da cewa zai ƙalubalanci sakamakon binciken. Jam'iyyun adawa na ci gaba da matsa masa ya sauka yayin da rikici ya haddasa ruɗani a cikin jam'iyyar ANC mai mulki.
Wajen yaƙar harkokin ta'addanci a shekarar 2026, inda ta yi gargaɗin cewar gungun 'yan ta'adda ya zama wata babbar barazana ga harkokin tsaro a duniya. Amurka ta ce a cikin wasu bayanai wanda ta samu, wasu sassan Afirka da suka haɗa da yammacinta da yankin Sahel da yankin tafkin Chadi da Mozambique da kuma Sudan da Somalia sun fuskanci mummunan ayyukan ta'addanci sakamakon rugujewar matattarar 'yan ta'addar IS a ƙasashen Iran da Siriya.
wadda ta ce ɓirɓishin mayaƙan na IS ne da ƙawayensu da ke iƙirarin jihadi suka tsallaka nahiyar ta Afirka da tsakiyar nahiyar Asiya, tare da hargitsa lamuran tsaronsu da kuma haddasa ruɗani a cikinsu. A cikin bayanan nasa, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa wani babban abin mamaki shine a cikin 'yan makonnin nan aka tarwatsa wani ƙaƙƙarfan gungun 'yan ta'adda da suka nemi fin ƙarfin kowa da ke ƙasashen Iraki da Siriya, wadda yanzu an shafe su. Amurka ta ce babbar manufarta ita ce Afirka ta hana ƙungiyoyin masu tsatstsauran ra'ayi kafa sansanoninsu da zai ba su damar kai hare-hare a kan muradunta. Sannan bayanan na Amurka sun nuna cewa za ta ci gaba da ƙara bunƙasa alaƙar tsaronta da gwamnatin Afirka a yayin da take ci gaba da janye adadin dakarun soji da take turawa nahiyar. Kana babban burinta shi ne Afirka ta samu ƙarfin hana 'yan ta'adda kafa sansanonin da ke ba su ƙarfi da damar kai hare-hare da suka saɓa manufofinta ta hanyar ɗaukar matakan kandagarki.
Shugaban ƙungiyar Hezbollah Na'im Qassem ya gargaɗi gwamnatin Lebanon da kada ta shiga tattaunawa kai tsaye da Isra'ila, yana mai cewa hakan ba zai amfani ƙasar ba. An shirya gudanar da tattaunawar tsakanin ƙasashen biyu a birnin Washington DC na ƙasar United States domin lalubo mafita ga rikicin da ya daɗe tsakaninsu tun bayan kafuwar Isra'ila a shekarar 1948. Na'im Qassem ya bayyana cewa batun makaman Hezbollah al'amari ne na cikin gida, don haka bai kamata a tattauna shi a wajen taron ba. Wannan na zuwa ne bayan gwamnatin Lebanon ta buƙaci ƙungiyar ta ajiye makamanta bayan rikicin da ya ɓarke a tsakaninta da sojojin Isra'ila. A nasa ɓangaren, ministan lafiya na Lebanon Rakan Nasreddin ya ce mutum 380 ne suka mutu, yayin da sama da 1,100 suka jikkata tun bayan tsagaita buɗe wuta. Ya ƙara da cewa adadin waɗanda suka mutu tun farkon rikicin ya kai 2,882, yayin da dubunnan mutane suka mutu saura kuma suka samu raunuka.
Shugaban Amurka Donald Trump na hanyar tafiya birnin Beijing a ziyarar farko da wani shugaban Amurka ya kai ƙasar China tun bayan da shi Trump ya je a shekarar 2017. Babban abin da zai fi mayar da hankali a tattaunawarsa da Xi Jinping shi ne taɓarɓarewar dangantakar kasuwanci tsakanin manyan ƙasashen biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Amma kafin ya bar birnin Washington, Mr. Trump ya ce za su kuma tattauna kan Iran, kodayake ya dage cewa ba ya buƙatar taimakon China wurin kawo ƙarshen rikicin. Ya ce, "Muna da abubuwa da dama da za mu tattauna, mun riga mun gama da batun Iran. Ko su yarda a cimma yarjejeniya ko kuma mu yi kaca-kaca da su, duk ta hanyar da aka bi za mu yi nasara." Ana tunanin mai yiwuwa Shugaba Xi ya matsa wa Mr. Trump lamba kan ya taƙaita sayar da makaman Amurka ga Taiwan.